Nesatan ƙaurace wa maza, kada ta cakuɗa da su. Ainihin irin wannan kake gani, ga maza a nan titina abin da ya haka, ga mata haka da titin da ya haka. Sannan kuma duk inda aka je aka cunkushe, maza suka ga mata za su ce ku wuce. In kun wurin da ɗan nesa, mata za su tsaya, kun fi mu sauri, wuce. In kun gama wuce, mu za mu wuce. Tunda hatta kai idan aka sallame ana ba da ɗan lokaci ta inda maza sun fi zafin nama. Su kuma ya zama sun san abin da suke, suna tashi fiyan fiyan za su yi nisa, mata suna da nauyi. Sannan akwai inda annabi ce mata idan an fito daga masallaci ba ku da hakkin tsakiyar titi. Sai dai ku bi gefe, maza ne ke da hakkin tsakiya. Don haka nan walƙadun sace su cakuɗuwa da maza. Allah ta'ala ka taimake mu. Muna roƙon Allah ya taimake mu duniya da lahira. Yau ba za mu tsawaita ba saboda rana ne da za a je a yi layya, rana ne da za a je a yi aski, rana ne da za a je a yanke kumba. Akwai hadisi ingantacce, malamai sun yi ittifaki a haka, musamman Maliku da Imamu Shafi'i. Dan haka ana yaɗa duk wani isha'atu da ake yaɗa, maganar banza ce. Da cewar mutum ainihin ba maganan ka daina aski, ba maganan ainihin kai wane ne, akwai kama baki, akwai rashin aski. Yanzu an gama layya isa za ka ga rana ce da ba za mu daɗe da yawa ba. Za mu tashi da wuri-wuri don layya, don abubuwan da ke gabanmu, ainihin aikace-aikace garin wurin a cike yake. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa ɗan uwanmu lafiya. Malam Ishaqa Yunus, Allah ka daɗa masa lafiya. Allah ka sa kafara ne jinyar da yake yi. Allah ka saka wa waɗanda suke tsaye kusa da shi da abun da ba sai na faɗi ba. Ya Allah ta'ala ka ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Ya Allah ka buɗa musu yadda za su yi. Ya Allah ka wadata su. Allah ka sauƙaƙe masu yadda za su yi. Kuma Allah ka sauƙaƙe mana gaba ɗaya. Allah ka ba sauran marasa lafiya a duk anda suke lafiya domin tsarkin sunayensa. Ainihin domin tsarkin sunayensa. Da haka nan ‘yan uwa, wa hazaru ayyuhar rijal, kuma kal'ada kada yanzu in an tashi akwai mutane, kada a ce kowa yana so sai ya yi hannu da shi. Mutane su tsaya su ga ya koma mota ya sautun da wannan hannun ɗan kaɗan waɗanda suke na kusa da shi ma sun isa. Ainihin abin da sai a zauna a yi masa du'a, ya kalle shi daga nesa, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka yi masa kaza, kada a manta ainihin haka nan za a yi. Saboda kanan wa hazaru ayyuhar rijal min isbalil malabisi, fa innal isbala kabiratun min kaba'ir dhunubi, وما كان أسفل الكعبين فهو في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم سلم وسلم على نبينا محمد وعلى أصحابه أجمعين. وخص اللهم الخلفاء الراشدين أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة بالرحمة والرضوان والتابعين لهم بإحسان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والتبشير والمبشرين والاستعمار والمستعمرين.